الحمد لله وحده، الحمد لله وكفى، الحمد لله الذي خلق السماوات والأرض وجعل الظلمات والنور، ثم الذين كفروا بربهم يعدلون. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وزد وبارك عليه وعلى آله وأصحابه وأحبابه وأتباعه وعلى كل من سار على دربه واستن بسنته واقتفى أثره إلى يوم الدين. ثم أما بعد، يا أهل رياض الصالحين، ina muku gaisuwa irin ta addinin Musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Malam Habibu, jazakallahu khairan, Allah saka maka da alkhairi, manaja na Al'umma TV Niger, manaja na Ahalin Riyadus Salihin. Allah saka ma da alkhairi da duka ƙoƙarin da kake yi a cikin wannan tahiya da ake yi na faɗakar da 'yan uwa ta ga kowane fanni, fannin addini, fannin siyasa, duk wani fanni na ci gaba na rayuwa. Ai wannan babban jihadi ne kake yi, Allah saka ma da alkhairi. Kamar wanda diya 'yan uwa sai su kira ni su ce kaza, in ce a ba ni ba nake yi, dige waɗanda suke su ne, akwai Malam Habibu, akwai Kabiru wanda yake Kano. Waɗannan su ne masu yin waɗannan duka abubuwan, duka su ne da technician kin da miye, duk su suke komai. Duk wannan haɗe-haɗen da kuke gani su suke yi, ko a YouTube ne, ko a TikTok ne. Yawanci TikTok Habibu shine Al'umma TV Niger, iya TikTok, iya yin YouTube, iya yin gashi da suna Telegram da sauransu, duka akwai su. Kuma akwai fatawoyi da yawa da ne wanda nan na shekaru kusan 8 ma Habibu duka shi da yake iya bibiya, ashe ba yau ba, duka iya ta a restaurant abin da nake iya collecte kin iya collecte kawai sai katon library tawa. Kawai in ma livre ne yanzu kawai in na tashi kawai hahaɗa ne za a yi, kawai sai in yi livre kin da duka abubuwan da aka yi. To Allah sa mu dace, Allah taimake mu. Tunda kamar baki a yanzu ne wa'ansu suka shigo, wa'ansu sun sani ne sakamakon juyin mulki, suna jin muryata a saman yanar gizo. Amma da yawa waɗanda suke cikin Ahalin Riyadus Salihin sun san ba yau ba ne ake yi gwagwarmayar wannan, ba yau ba ne ake yin ta. A da tun can fatawoyin da muke a nan masu zafi ne, irin na izala ne, dan izala ne ni, kamar yadda nake gaya muku. Hal a yanzu haka aƙida ta ta karkata da ta 'yan izalal, amma sai na ɗauko duka abin da yake da na alherin na riƙe, abin da na gani wanda kawai ya saba ma sunnan manzo Allah na bar musu abin su. Amma har a yanzu wannan aƙidar da ake ta sunna da sauransu, mu a saman ta muke. Duk wani abin da ya fita daga tsarin Qur'ani, gaskiya ban ni tare da shi. Duk abin da ya saba ma tauhidi na Qur'ani, ban ni tare da shi. Duk abin da wannan shine aqida ta. Donc voilà. Kuma hadisai na imani da akwai hadisai na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, amma da hadisin da ya saba ma Qur'ani ni ban na aiki da shi. Wannan ita ce aqida ta alwasadiyya. Ina tare da inda 'yan ɗariƙa suka yi daidai, ina tare da su. Inda suka yi guluwi, suka yi fitar hankali a game da abubuwa, to ban tare da su. 'Yan Shi'a haka, ina tare da su inda suka yi daidai, inda ba su saba ma ba Qur'ani. Haka 'yan izala, 'yan wahabiya, duka ina tare da su inda suka yi daidai. Kenan kun gani ni na kowa ne, musulmi ne ni. Kenan al'ummar musulmi mu ne za mu iya haɗa kansu. Kenan daga kowanne ɓangare ina iya zama da su. Kowane ɓangare na karanci littattafan shi, na san ina matsalar take. Wallahi duk na san matsalar 'yan izala, na san matsalar 'yan ɗariƙa, na san matsalar 'yan shi'a, saboda na karanci littattafan nasu. Irin ɗauki shekara 5 na fasa kamar irin fatawa a cikin Ahalin Riyadus Salihin. Duk wani lokaci karatu ne na koma ina yi, saboda na samu kaina cikin rudani a game da aƙidar da nake bi. Wallahi na samu kaina cikin rudani, na ce kai, da in je in riƙa ba da fatawa ina halakar da mutane, gara in koma in je in yi karatu. Kuma da yake karatu indépendamment na yi shi, ban tsaya na je na bi wani firka, na bi wani waye, na tafi wani jami'a ta waye. A'a, akwai diya mayin masu ilimi. Yanzu gashi da suna Muhammad Nasir Dilil Albani, wannan wanda ake cewa Albani, wanda duk wani wanda kaji a cewa Albani, to sunan wannan Albanin ne yake bi, saboda kawai shi ɗalibin wannan Albanin ne iya burge shi, shine Nasiruddin Albani. To wannan Nasiruddin Albani babu wata jami'a da ya je karatu. Autodidact ne, kamar Muhammad, gashi da suna Muhammad Deedat, wannan dukansu da yake comparative religious. To wayannan kamar iri irin mu ne, mu on des autodidactes. Karatu ne muke mu karanta a gidan muka yi shi, kuma a sama yanzu gashi nan karatu online da ko ina muna yi. Ko ina in ka tashi ilimi a gidanka a yanzu zaka samu ilimi. Kenan wanda ya tafi jami'a déjà curriculum ake bashi, ga limit kin da ake bashi. Kenan yanzu wanda suka yi wani Madina, wani Makka, ba za su iya fita daga cikin wani aqidar tasu ba, saboda abin da aka koya musu ne, a bisa kan shi aka ba su diplôme. Moi, je les comprends parce que na gane matsalar ina ne take. To amma kai déjà kai ɗalibin shi ne, ya ɗora ka shekara da shekaru, shekara 20, shine ilimi a gurinka.
To bref, mu huce wannan fagagin, dan ni wannan abun ma ne yanzu ban so ma, saboda abu ne wanda mutanen mu ba ganewa ba suke yi da kyau. Aƙida bala'i ce, malati ne. Wanda ya kwankwada abun shi, Allah dai ya taimake mu. Ni kullun kiran da nake, mu tsaya alwasadiyya, kama qala jalla fi ula fil Qur'an: wa kazalika ja'alnakum ummatan wasata litakuna shuhada'a 'ala an-nas wa yakuna rasulu 'alaykum shahida. Wannan haka Allah ce mu, kuma Allah ya ce ku mutane ku yi riko da igiyar Allah, ita ce Alqur'ani. Igiyar Allah ba hadisi ba ne, Alqur'ani ce. Wa atasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu. Haka Allah ya ce. Ha, tunda da Allah ya muku magana, ya gaya muku dan kakku rabin. Allah ya ce: ya ayyuhal ladzina amanu taqullaha haqqa tuqatihi wala tamutunna illa wa antum muslimun. Sai ce: wa atasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu wa zukuru ni'matallahi alaikum iz kuntum a'da'an fa'allafa baina qulubikum. Ko ba haka ba? Sai Allah ya ce haka nan. Sai da kuka yi haka nan, mi Allah ya ce? Fa asbahatum bi ni'matihi ikhwana wa kuntum ala shafa hufratin minan nari fa anqazakum minha kazalika yubayyinu Allahu lakum ayatihi la'allakum tahtadun. Allah ya ce kuna gak da ku hada jahannama, sai Allah turo manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya hada zukatanku. Da mi? Da Alqur'ani. Da me ake hada zukatan mutane? Da Alqur'ani, wahayi, da wahayi ake hada zukatan mutane. Ha, a can da Allah ya ce kuna maƙiyan juna, ha, sai Allah ce fa asbahatu bi ni'matihi ikhwanan. Ha, da kuna a'da'an, kuma Allah ya ce hukka wayi gari kuna masu son juna. Wa kuntum ala shafa hufratin minan nari, kuna gak da gaɓar jahannama, fa anqazakum minha, sai aka tsamar da ku daga gare ta. To buku gode ma Allah ga abin da shemakin da Allah ya ce musulmi su tsaya. To amma manzon Allah ya hudi ƙarshen duniya za ku rarrabu kaso kaso. To shine wani kaso zai shiga aljanna, wanne ne zai shiga wuta, na muku shi. Sai ku koma wannan da na yi fashin baki da na yi nan da sati guda ko sati biyu cikin Suratul Maryam, sai ku koma duka bayanin da na yi. To yanzu abin da ya huddo ni, ba za mu koma cikin wannan bagagin ba yanzu. Donc voilà, wannan juyin mulki na Benin shine yanzu na yi bayani, na tura ma manaja na Hausar mu TV da manaja na Al'umma TV Niger, duk za ku same su nan da 'yan lokaci, duka za su yayyada su a saman Facebook ko kuma saman TikTok ko saman YouTube, duka ku bibiya, duka za ku samu duk irin fashin bakin da nake nan. Ahalin Riyadus Salihin wata cibiya ce ta Hausar mu TV ko kuma Al'umma TV Niger, wannan kafa. Duk abin da ake yi a nan za su yada shi a saman TikTok, a saman YouTube, a saman Facebook, a saman 'yan Najeriya duka. Yanzu wannan kamar comment kin da kai na tura a cikin wannan, Malam Habibu. Wannan comment ne diya na 'yan Najeriya ne. Duka in ka diba comment kin na 'yan Najeriya ne. A bisa kan shi wannan kom kai TikTok ne ka ciccira shi, tunda abin ne a bisa kan hilin Afirka mu farka ne. Tunda Habibu iya ciccira shi a TikTok kama 7 minutes, 8 minutes, to mutane sun yi jin daɗin shurara par rapport ga wanda yake a YouTube ne, kama wajen 1 heure 44 minutes ne wannan semaine kin. Kusan awa 2 ne yi a bisa kan hili na Afirka mu farka, bisa kan abin da ya shahi siyasa ta gida da ta waje, saboda an taɓo ko ina. To kaga comment a ciki wanda suke yawanci daman nace masu zagi zaka samu 'yan Najeriya ne. 'Yan Nijar, alhamdulillah, har yanzu lalace 'yan Nijar bai kai ba inda ko malami ko wanda yake ba su ilimi in ya ƙare su zage shi, sai dai ko ba su yi ba amanna da shi su magana. 'Yan Nijar ba su kai wannan gurin ba. Me a yanzu ka ji zagi a ce dan abun uba, dan abun kaza, dan gutsun kaza, dan wane ne, 'yan Najeriya su suke yin shi. Kuma yawanci akwai waɗanda a saman mumbari ma zaka ga malaman suna koya musu arne ne wannan, tsinanne ne, walakantacce ne, a la'ananne ne. To haka suke hudi, daƙiƙi ne, kaza ne, duk yawanci kalma ce ta malamai da suke huddowa. Malamai da dama suna huddo wannan kalmar a saman mumbari. To tarbiya kake koya ma mutum? Me kake koya ma ɗalibinka? Kuma salo na da'awa ma da Allah yake cewa ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izatul hasana, ku yi kira zuwa ga tafarkin Ubangiji da salo mai kyau. Ha, wajadiluhum billati hiya ahsan, ko da jayayya za ku yi, ku yi ta ga hanya mafi kyau. To a yau sai kasance malami da ya kamata a ce kana koya ɗabi'a, yanzu duka sun kai malaman waɗannan suna koya ma matasanmu gurɓatattar ɗabi'a. Kaga mutum da sunan iya bin sunna ko iya bin ɗariƙa ko iya bin kaza, zai huto ya zagi mutum, wani ya babbaka wani a cikin jahannama da sunan shi ɗan kaza ne, ɗan kaza ne, wani iya cikin jahannama iya babbaka, wani iya can iya can wuya, wani ya mutu kafiri, wani ya mutu arni. Haka aka bar ku. To wace irin al'umma ce? Dan me wani saru ba za su zo su mamaye mu ba a yanzu? Wannan shine malami ana cewa refer ne na al'umma, ga al'ummar da ya zo kawai ya sa gaba ya koya musu wannan abu. To wayannan mutanen ina ne wani za su ceci wata al'umma a cikin wani ƙalubale? Musamman irin yanzu siyasar duniya da ta rikice, da ana amfani da addini a matsayi na makami na siyasa. Wayannan malaman za su zo su cece ku, su hudda ku daga cikin wannan kalubalen da kuke? Ko a je a ce muku a kawai abin da za ku yi, ku je ai mutun da mu yi tawakkali da Allah. Wannan ba tawakkali ba ake ce mishi.
Tawakkasu ake cewa. Tawakkali shine ka tashi ka bi hanyar da Allah ya ce ka bi. Ka yi tawakkali, yanzu ka ce ka yi tawakkali kana so ka samu ɗa, ba ka yi ba armi. Kai da baka yi armi ka ce ka yi tawakkali ɗa kake so ka samu. Na farko sai ka je ka yi armi. In kai armi kuma ka bi hanyar da Allah ya ce a cikin armin. Allah ya ce in kuka yi a sa rai ne Allah zai baku zuri'a. In ba ku yi ba to kun samu? Ba za ku samu ba. Qur'ani ta yi bayani. Ko ba haka ba? Eh. To dan kenan wa'annan shine sababi, sai ka bi hanyar. Baka bi hanyar kawai kana nan shikenan sai ka zo ka samu. Kuna nan a zamane yanzu mu Niger kawai ta muka ma mutane su je su zamana cikin masallaci a yi ta alƙunutu. Lokacin da ya kama mu yi mobilizan mutane su tashi su huto, su huto, su huto. Yanzu me yasa Faranshi ta ji tsoron Niger? Yanzu ko wannan tournée historique da président yayi ya karya musu zuciya. Faranshi ta sare kwata-kwata, parce que a da suna gani tunda président bai huto bai tournée, ana ga har yanzu il n'est pas populaire à l'intérieur du pays. Har yanzu in suna cewa bayya huta, baya kaza, amma da ya huta suka ga popularité kin shi à l'intérieur du pays ta hita Yamai, sai suka ji tsoro. Kenan wannan, kenan abun wannan ƙalubale ne a gare su. Jama'ar wannan da suka huto, an yi mobilizan mutane sun huto. To horon shi sai ku gani sun rasa yanda za su yanzu. To inda a ce yau président il n'est pas populaire, ta za su yi c'est un dictateur, c'est ceci, cela. To ba wani président da yake populaire da ya samu popularité kin da shi président Tchiani ya samu a yanzu. Donc vous voyez, to c'est ça. To 'yan Najeriya, yanda na gaya musu, cutar su ita ce Tinubu a yanzu. Babbar cutar ku wallahi Tinubu ne. Wannan a yanzu rashin tsaro ba Tinubu ba ne shi kaɗai ka rashin tsaro Najeriya. Ka kama mu tun daga lokacin Buhari, tun daga lokacin Goodluck Jonathan ya fara rashin tsaro. Jonathan ya yi iya gwargwadon shi a lokacin na aita aka yi, ai Jonathan shi ya kawo ma Boko Haram, waye Kirista ne waye, aka yi ta ƙarya saboda shi iya Kirista, aka yi ta mai sharri da ƙazahi. Mu daina wannan ƙazahe ƙazahen dan mutum iya Kirista a arne ne kaza kaza, su suka kawo mu kaza kaza kaza. Ku ƴan arewar ku ne ba ku san ciwon kanku ba. Wallahi mu tashi da kanmu, saboda an ce arewacin Najeriya har Nijar ta shiga. Arewa da Nijar duka ɗaya ne. Duk wallahi duk wani bala'in da ya ci arewa sai ya ci Nijar. Duk bala'in da ya ci Nijar sai ya ci arewa. Shi yasa kullum nake kausasawa a game da arewa ko a game da Nijar. Parce que 'yan siyasa na Nijar su suka kashe mu ƙasa a lokacin nan. Rashin tsaro a ƙalƙashin 'yan siyasa aka kawo su Bazoum, waɗannan duka da suka huce su suka kawo rashin tsaro a Nijar. A ƙalƙashin su ne. To shi yasa kuma a lokacin muka tashi muka yi ta yaƙar su sai da suka faɗi, sojoji suka zo iko. Muka yi ta yaƙar su, duk 'yan siyasar waɗannan da suka kashe mu ƙasa mun yaƙe su haikan. Saboda ba kawai zuwa ba ne na zamana na ce bari a je ku je ku yi ta addu'a, ku yi ta addu'a, waɗannan sun tafi sun yi kaza. Lokacin da aka yi Mali, aka yi Burkina, na ce saura Nijar, Nijar ma ya zo. Waɗanda suka yaƙe mu suka ce in mun zo ma Nijar kaza za muka zo ba abin da za mu, saboda wannan gaskiya ce muke faɗi. 'Yan Nijar su tashi su kama jikinsu. Ana nan kawai aka yi daren muka ce to shikenan. To a lokacin da muka shigo yaƙi, 'yan Nijar aka yi ta mobilizan su suka tashi aka kama. Donc to voilà, ba zuwa ba za ku yi ku je ku zamana cikin ɗaki, ku je ko ku je ku zamana wani mumbari, malami sai ya ƙare wani wannan kinshi bai san abin da ke faruwa a America ba. America Allah ya isa kaza kaza. Yau ka je kai ta Allah ya isan ka. Trump ina ruwan shi, ya ma san abin da kake faɗi. In suka tashi afka muku, afka muku za su. Trump yanzu da ya ja in ya kare da Venezuela, in ku yi hankali Najeriya ita ce gashi da suna next target. Target kin shi, next target kin shi after Venezuela is Nigeria. So you gotta be ready. You gotta be ready. Ku shirya 'yan Najeriya. Eh. Ku kama jikinku. Ku tashi ku fuskanci Tinubu. Yanzu wannan sauyi da aka yi na Badaru, saura Matawalle, Matawallen ma tahiya zai. Akwai malamai da Najeriya ta sa su a cikin wannan, America ta sa su cikin target kinta. Na gaya muku akwai waɗansu malamai, amma ba zan faɗi sunayensu ba. Malaman kuma akasarinsu na ɓangaren Izala ne. An sa su a cikin list a nan America. Za a sa su ƙarshen ta ma a yi wannan kinsu, a nuna su kama a cewa su ma 'yan ta'adda ne. Kenan kun gani abin ba ƙaramin abu ba ne. Ku tashi da kanku. Wallahi abu ne mai ban tsoro. Abin da wainar da ake toya a nan Amurka ne, ina gaya muku. 'Yan Najeriya ku tashi da kanku. Su Ted Cruz sun sayo ku gaba, su Marco Rubio sun sayo ku gaba. Ku tashi. Trump ya sayo ku gaba. Kuma yanzu suna nan suna ta tsare-tsare a game da Najeriya. Shi yasa wannan Nuhu Ribadu ya zo, tunda duka su Nuhu Ribaɗin da su wani Matawallen da su wani Badarin, dukkan su yawanci malaman ku sun faɗi akwai diya, akwai hannunsu a cikin ta'addanci. To 'yan Najeriya ku tashi. CIA tana nan a Najeriya, sun san wanda suke da hannu da ta'addanci. Horon shi ta sani tare da su take aiki. Amurka ta sani tare da su take aiki, saboda 'yan bandit da su da 'yan Boko Haram tare da France suke aiki, tare da Amurka suke aiki. Sun san wanda suke da hannun kenan. Kenan yanzu waɗannan su ne za su hudda 'yan arewa, za su hudda su. Kuma wannan Badar da suka hudda shi daidai ne, Badarin wannan an ce da hannun shi a ciki. Akwai Matawalle da yawa malaman ku suka faɗi, su Murtala Asada, su Bello Yabo, ku je duk ku shurari wa'azin su, kar ku ji magana ta.
Ku ji maganar malamanku, ni in ba ɗan Najeriya ba ne. To Allah kiyaye. Ku shurari Naja'atu abin da ta faɗi a game da Tinubu. Duk maganar da na faɗi, ko ta ƙwaya ko ta mi, ku shurari Naja'atu. Kar ta fito daga bakina, ta fito daga bakin ku, ku 'yan Najeriya. Saboda a lokacin da ake jayo hankalinku kuna nan kwakwalanku suna nan a daƙile, in an jayo hankalinku ku riƙa zagi, ku riƙa wane ne. Wai wanda yake nema a kuɓutar da ku. Shi ne matsalar ɗan arewa, kai kana yaƙi saboda shi, shi iya yaƙalka. To za mu yaƙe ku kuma mu yaƙi abin da ke ci muku tukunya. Haka Sardaunan Sakkwato ya faɗi, kuma kullum magana wannan kuna ji ina maimaita ta. Wannan magana ce ta Sardauna. Kun gane? Taw. Sardauna ya ce shi ɗan arewa kana mushi yaƙi iya yaƙalka. Shine ni yanzu ina muku yaƙi kuna yaƙata. Ni Malam Faffa. To ku yi ta yaƙa. Wataran sai kun cize yatsa, ba ni so ta kai inda za ku cize yatsa. Trump iya nan iya shirye-shirye, iya neman ya afka ma Najeriya. Ku tashi, na ga duk wani abin da na gani ana yi, har yanzu ban ga wani abu ba wanda yake tabbatar min da cewa 'yan Najeriya sun san abin da yake fuskantar su. Ku tashi. Allah kiyaye. Wannan message kin ku watsa shi. Ku watsa shi cikin kafafe na 'yan Najeriya. Wannan matsala ce wadda ta shahi 'yan Najeriya ba 'yan Nijar. Ta shahi 'yan Nijar. Saboda mi? 'Yan Nijar kin ma ku watsa shi saboda duk matsalar ta shahi Nijeriya ta shahi Nijar. To, kun gane wannan comment da na tura. Bayin Allah diya sun yi ta addu'a, Allah saka muku da alkhairi, na gode a game da ƙauna da so da kuka muni 'yan Najeriya. Duk 'yan Najeriya ne, duk na ga addu'o'inku na alkhairi, Allah saka muku da gidan aljanna. Waɗanda suke bai huce ɗaya biyu waɗanda suka zage ni ba, Allah shirye ku, amma da ya na ga an maida musu martani. Na ga waɗanda suka mini addu'a ta alkhairi sun ce in bar su da su za su ci abin, to ku ƙyale su. Ku ƙyale su, Allah ya san yadda ya da su. Dan diya mabiya 'yan Najeriya sun maida musu martani. Allah saka muku da alkhairi 'yan uwana na Najeriya. Allah ya sada huskokin mu aljanna shi ta Firdaus. Kuma Allah ya kare Najeriya daga sharrin Trump, daga sharrin Tinubu. Tinubu shine babban makiyin Najeriya a yanzu. Allah ya kare Najeriya, Allah ya kare 'yan Najeriya. Allah ya kare Niger, ya kare Najeriya, ya kare ƙasashen AES kin nan, Mali, Burkina, Benin, wannan juyin mulki da ake nema a daƙile, kar Allah ba su sa'a su daƙile shi. Amma har yanzu ana nan an ce CEDEAO, Tinubu, Macron ya kira Tinubu ya ce ya je kai agaji. Kenan tunda Talon ya ce ai sun daƙile, kenan har yanzu ana ce a je a kai agaji. Kenan har yanzu wannan madahun iko suna hannun sojoji. Ba mu sani ba abin da zai faru ƙarshen wuni ko zuwa gobe. Muna bibiyar abubuwan da abin da ya faɗo za mu huto mu sanar da ku me yake faruwa, amma hal a yanzu babu tabbas. Sojoji ba za a ce ba 100 saman 100 su suke da Benin, kuma Talon ba za a ce ba ya kwato. Hal yanzu dai ana nan ana ba ta kashi ana cewa to 'yan ECOWAS an ce sun tura wannan force en attente kin nasu da suke cewa. To donc ana nan suna da force en attente ne, ba su je ba su kai maganin Boko Haram ko Lakurawa ko waye, ƙarya ce. Dan a nuna muku kenan Tinubu da hannunsu a game da Boko Haram da ISWAP da Lakurawa da abin ne da hannunsu. Tunda sun iya su je su kai ma wani agaji, amma su ba su gaza ba, sun gaza maganin nasu. Kenan nasu ma ba su so su yi maganin shi ba ne. 'Yan Najeriya, ina kwakwalen ku yake? Waye matsalar ku? Tinubu. Ku gane, 'yan Benin, waye matsalar ku? Talon. 'Yan Benin, ku tashi ku kori Talon. Ku tashi ku yi zanga-zanga. Kal a muku wayo. Sojoji, ku tashi ku kama musu. 'Yan ƙasashen AES, ina roƙon 'yan ƙasashen AES, duk in akwai wata hanya da shugabannin da namu za su yi su taimaka ma Benin, sojojin nan ku taimaka musu dan a kori France. Saboda Benin c'est une position stratégique. Yau in muka samu Benin, alhamdulillah, déjà kenan mun samu littoral, kenan hanya ta jirgi ta samu, hanya ta teku ta samu. A lokacin nan za a kori France, za a kori Amurka. Akwai sojojin Amurka a Benin, akwai na France a Benin. A lokacin za a kore su in an samu an kori Talon. Kenan wannan yaƙi ne na AES, babban yaƙi ne namu. Yaƙi ne babba na 'yan AES, mu tashi. In akwai hanyar da za mu kama ma sojojin nan na Benin, sojojin mu ku kama ma 'yan Benin dan a kori Talon. In aka kori Talon, alhamdulillahi, yanzu AES ta samu littoral, AES ta samu teku, voilà, yanzu kuma hallo kenan an fara isolé kin su Tinubu, an fara isolé kin yanzu su Alassane Ouattara. Yanzu in Talon ya tahi, waye saura? Sai Tinubu, sai Alassane Ouattara. Su ma tahiya za su yi. Saboda 'yan Najeriya, in kuka zamana ku bar Tinubu, Allah ya ƙare wa'ansu shekaru shekarunsu, Amurka ita za ta riƙa sausauya muku shari'a, za a cire ta ne a Najeriya. Ku zamana nan. Wanda suke na ga sun tashi wa'ansu malamai, Amurka ina ruwanta, ta ma san abin da kuke faɗi. Za ta cire muku wannan shari'a ta ku, wani Hizba, wani waye, duk za a tarwatsa su. Malaman da suka sa cikin list duka 'yan Izala ne, duk za su kama su. Kuma an yi freezing kin wannan account kin su, babu zuwa America, an sa musu ban. Ku zamana ana walakanta ku. Wani wa'azin da za ku yi saman mumbari zai kai ma wani Trump ko wani, ba wani lobbying da gare ku a nan. Kawai kuna zamana haka nan sakaka. Ana jan hankalinku, ana gwada muku ku tashi, kuna a wasu suna zagin ka. Wayannan wanda suke zamana muku saman mumbari suka sa abin da ke faruwa ma a nan. To Allah ka sa mu dace. To assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Allah ya kare ƙasashen mu, Allah ya kare Niger, Nigeria, Benin, Allah ka musu sauƙi, Allah ya taimaki sojojin nan na Benin. Allah ya ba su ikon cin galaba a bisa kan waɗannan azzalumai na Horanshi, na Macron da Tinubu da Talon.
Allah ya ba mu galaba a saman su, Allah ya ba mu galaba a saman su. Assalamu alaikum.